أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتاب.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na Dausayin Matasa a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin ikonsa ne da yardarsa muke gabatar da abin da muke gabatarwa a cikin wannan shiri. Muna fata ɗan abin da muke gabatarwa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masa albarka kuma ya ba mu ladansa kuma ya sa ya yi tasiri mai kyau a rayuwarmu. To kamar yadda dai muke ta dai bayani akan abin da ya shafi tsara manufa, wanda mun ɗau lokaci mai ɗan tsawo muna bayani a kansa saboda muhimmancinsa, saboda komi yana farawa ne daga manufa. To in ba a manta ba, a wancan satin mun fara kaiwa zuwa ga matakin rubuta manufa rubutacciya. Kuma kada mu manta, a baya mun ba da misalan mutanen da aka yi gwaji a kansu, aka gani waɗannan da suka rubuta manufansu da waɗanda ba su rubuta ba wani irin nasara suka ci. An samu bambanci mai yawa tsakanin waɗanda suka rubuta manufansu da irin abin da suka cimma, da kuma waɗanda ba su rubuta manufa ba da kuma kasancewar ba su cimma abubuwa masu yawa a rayuwa ba. Da haka wannan yana ƙara jaddada mana muhimmancin da ni da kai da ke da kowanne a cikinmu ya zauna ya rubuta manufa. Kuma duk bayanin da yanzu nake yi na maganan tsara manufa, ina magana ne akan manufar da zaka rubuta wa, zaka tsara wa kanka kai a matsayinka na ɗan adam ko ke a matsayinki na 'yar adam, ba wai manufa da ta shafi wasu ɓangarori ba. Domin akwai manufa naka na rayuwa, akwai kuma manufar da ta shafi zamantakewan iyalinka, wanda kamata ya yi da kai da matarka ku zauna ku tsara yaya manufar rayuwarku za ta kasance. Akwai manufa ta ƙungiya, wanda ku jagororin ƙungiya tare da wato haɗin kan sauran mambobin ƙungiyarku ne za ku zauna ku tsara shi. Akwai abin da ya shafi tsara manufa ta kasuwa, wanda kai in kai kaɗai kake kasuwancin za ka tsara, in kuma kai da kai kana yi tare da wasu ne, to za ku zauna tare ku tsara manufofi da abubuwan da kuke son cimma daga nan zuwa lokaci kaza, wanda duka za a iya yi amfani da wasu daga cikin abubuwan da muka faɗa a nan wajen yin su. To amma abin da muke magana, kai a karan kanka, ke a karan kanki, tsarawa kanki abin da kike son cimma a rayuwa. To wannan shine muke ta magana a kansa. Na fara magana akan cewa a samu wuri nitsatse a zauna, kuma a ci a ƙoshi, kar a zauna cikin yunwa, kar kuma ya zanto an cika ciki sosai, nishi yana hana tunani, ya zanto tsaka-tsakiya ne. A wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, mu komi a matsayin mu na musulmi tsaka-tsakiya ne, ya zanto ana zaune a wuri mai tsari, ga takarda ga biro. Kuma na ba da misalin wato yadda za ka iya bijiro da rubutu mai yawa, kana ta tunani kawai duk abin da ya faɗo ka rubuta, daga baya za ka wato zauna ka tace shi. To na yi magana abu na farko cewa lallai ka rubuta duk abin da ya bijiro maka. Sannan na biyu, abu na biyu shine ka yi ƙoƙari ya zanto kana tunani sosai, domin tunani musamman wato tunani wanda yake ake amfani irin tunani na samar da sabon abu, abin da ake cewa wato at-tafkir al-ibda'i, creative thinking, tunani wanda da shi ne ake iya wato zaƙulo sabbin abubuwa, a bijiro da wato a ƙirƙiro sabbin abubuwa. To irin wannan tunanin za ka yi, wanda za ka dinga tuna dukkan wato ka dinga kaɗa ƙwaƙwalwarka zuwa ɓangarori daban-daban, sassa daban-daban na rayuwarka da kuma na rayuwar al'ummanka wanda kake so ka ba gudumawa a cikinta. To abu na uku shine lokacin da mutum yake rubuta abin da yake rubutawa wanda yake bijiro masa, kada ka ce za ka yi hukunci akan a wannan daidai ne ba daidai ba ne ka koma, rubuta da mai da daidai ɗin da ba daidai ba ka ta rubuce su, daga baya za ka zo ka wato abin nan. Sannan kuma ya zamanto takardar da za ka yi amfani da ita babba ce, don kar ka je ka fara rubutu ka koro abubuwa suna zubowa kana ta rubuta takarda ta ƙare, kafin ka je ka nemo wata to za a iya samun matsala, sai duk abubuwan da suka bijiro ɗin sun sai su tafi.
Domin yawanci tunani idan ya faɗo, a lokacin da ya faɗo wan farin nan, to lokacin ne ya kamata maza maza a rubuce shi. Shi yasa duk mutum mai tsari a rayuwa za ka ga ma koyaushe yana zaune da yana yawo da alƙalami aljihunsa kuma da takarda. Saboda wani lokacin kana tafiya haka kawai sai wani tunani mai kyau sai ya bijiro maka. Sai ka ga wani abu mai ma'ana ya bijiro maka wanda idan da za ka zauna ka rubuce shi daga baya ka yi tunani a kansa ka haɓaka shi, za ka samar da abubuwa muhimmai a rayuwarka ko a rayuwar al'ummanka. Amma da ka bari ya ɗau lokaci sai ka mance da shi kuma ya tafi kenan har abada ba za ka sake tuna shi ba. To shine amfanin duk lokacin da kai ka zama kana da takarda. Saboda duk abun da ka tuna maza maza sai ka rubuce shi. Sai daga baya za ka zo ka haɓaka shi, ka faɗaɗa shi har ka gyaggyara shi ya zanto wato wani abu mai amfani mai yawa. Sannan kuma wato a lokacin da kake rubutun nan, wani lokacin kana cikin rubuta abun da kake manufan nan ko kuma abubuwan da suka bijirowa ɗin nan, to zai zanto wataƙila kana ciki sai kawai sai ka ji tunanin ya yanke. Yakan faru. To a lokacin da tunani ya yanke, kar ka bari in kai ka ɗan tsaya kana ƙoƙarin tunanin ka ga yana ya ƙi dawowa, to koma farkon takardan kana karanta abun da ka rubuta. A lokacin da kake karanto shi nan kake tahowa, to insha Allah bi idhnillahi wato tunani zai sake dawowa. Kuma kar ka manta idan kana ƙoƙarin rubuta wani abu ya yanke, to ambaton Allah yana taimakawa, wadhkur rabbaka idza nasita. Ambaton Allah yana iya taimaka maka wataƙila ka tuna, ka yi istighfari ko ka a'udhu billahi ko wani abu wanda zai taimaka wajen tunanin ya sake dawowa, sai ka ci gaba da wato rubutun. To haka dai za ka ci gaba da yi har ka samu ka rubuta dukkan abin da kake so ka rubuta. Kuma wato mataki da zai zama na ƙarshe a wajen rubuta wato rubutun fari ɗin nan, wanda shi ne zai zartar da inda tunanin naka wato manufan naka za ta tafi. Da haka wannan rubutun farin yana da muhimmanci, shi yasa na ce ka samu wuri ka nitsu, kuma lokacin da za ka fara ka zanto ka shirya. Kar kana cikin rubutun wani ya zo ma sallama, salamu alaikum, ko wani ya zo ya yanke ka, ko a bugo ma waya ta yi ƙara, tiririn ka ɗauka ka yi magana, shi kenan tunani duk ya tafi kuma ka yi asararsa ƙarshen da kuma ba za ka sake tuna shi ba. To mataki na ƙarshe shine idan ka gama rubutawa ɗin nan, to shikenan babu laifi sai ka sake komawa farkon takardan. Ƙila za ka iya ɗan tashi ko kuma za ka iya ɗan tsayawa na mintuna kaɗan kaɗan huta. In akwai ɗan ruwa mai sanyi ma ka sha. To bayan ka yi wannan sai ka sake komawa kan takardan, sai ka sake karanto abu wanda nan ma dai ba lallai ne gyararraki ne babban abu ba. Abin da ya fi shine ka tabbatar duk abin da ya kamata ka saka shi, ka saka shi. To daga baya kuma za ka iya zama sai ka zo ka yi taqdim da ta'khir, ka yi gyare-gyare da face-face, wanda ya kamata a cire a cire, wanda ya kamata a gyara a gyara, wanda ya kamata a ƙara a ƙara, wanda ya kamata a canza salon maganan a canza, kalmomin da ya kamata a ƙara a ƙara, wanda ya kamata a cire sai a cire su. To wannan dai a taƙaice shi ne hanyar da za ka bi ka yi. Kuma a hankali za ka iya haɓaka shi kamar yadda wato yanayin rayuwa zai iya nuna maka. Kuma za ka iya musamman bayan ka tabbatar ka gama ka rubuta, to za ka iya samun wani mutum ɗaya ko biyu waɗanda za ka iya bawa su duba maka ku tattauna don ɗan ƙara gyaggyara shi. Wannan abin da ka rubuta yana da muhimmanci, kar ka bari ya ɓata. Domin insha Allahu za ka yi mamaki wannan rubutu kawai da ka yi, da za ka ajiye shi kuma ya zanto kana magana kana rubuta abin da ka gamsu ne ka shirya masa da gaske za ka yi shi. To wallahi da za ka zauna ka ajiye shi a wani wuri, bayan shekara ya zanto ƙila ma ka manta baka duba shi ba sai bayan shekara 2, 3, 4, 5, in Allah da za ka yi mamakin ya aka yi, saboda zaman da kai tunani mai yawa a kansa da kuma rubuta shi da kai ya sa abun ya fara zama jiki da tsoka a jikin a gare ka. So za ka yi mamakin bayan wasu shekaru sai ka ga ha, lalle fa ni na rubuta zan yi wannan, kuma wallahi gashi fa alhamdulillah ina kan hanya. Sai ka ga wataƙila abubuwa da yawa da suka shiga ciki ma baka sani ba sun riga sun zama maka jiki da tsoka kuma su suke tafiyar da rayuwarka. To babu kuma kamar idan bayan ka gama ittifaƙi cewa shi ne abin da ka tsara wa kanka, to ka buga a takarda ka manna a cikin ɗakinka inda kake kwance, kusa da inda kake kwanciya da ofis ɗinka da duk inda kake, don kana yawan ganinsa kana tunawa kanka. Kuma babu laifi iyalinka, matarka ko wannan ko abokananka su san cewa kaza, saboda su san cewa wannan shine manufanka suna da shi. Saboda wataran idan suka ganka kana kaucewa, wane ka ce manufarka kaza ne, ya kuma kuka ganka ka kauce wannan, duk wannan zai taimaka maka wajen wato a cimma Wannan wato manufa. Ina dai ƙara maimaita mana cewa ba tsara manufa ɗin kaɗai shine muhimmi ba, tsayuwa kuma akan cewa wannan manufan da ka gamsu cewa ita zaka cimma, zaka tabbatu a kanta, shi ma yana da wato nashi muhimmanci ɗin. To yanzu abin da za mu yi, tun da mun riga mun yi bayanai ko da ke dai a gurguje ne a taƙaice dangane da ya za ka yi ka rubuta wa kanka manufa. To yanzu zan ɗan ba da ɗan wani aiki da nake so kai mai kallo na ko sauraro na ka yi, kuma ke ma ki yi. Idan ka yi, babu laifi ka samu wani wanda za ka tattauna da shi ya maka gyararraki, ko kuma ku tattauna dai abin da ka rubuta tare da shi. Tambayi kanka tambaya ta farko: Menene abubuwan da, waɗanne irin abubuwa ne kake so, me kake son cimma a rayuwa? Tambayi kanka wannan tambaya. Za ka ganta kamar mai sauƙi, amma tambaya ce mai muhimmanci. Wane abu ne kake so inda yau za ka bar duniya ka mutu? Wane abu ne kake so a dinga tuna ka da shi? Tambayi kanka wannan tambayan kuma ka rubuce ta. Ka zauna ka ba wa kanka amsa. Wane abubuwa ne kake so a dinga tuna ka da su bayan ka bar duniya? Wane mutane ne ma kake so su tuna ka? Da me kake so su tuna ka? Wannan tambayoyi suna da matuƙar muhimmanci domin su za su taimaka wajen abubuwan da za ka yi a rayuwa. Kada ka manta hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan mutum ya mutu, in qata'a amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya bar duniya, duk hanyar neman ladansa za ta yanke. Hanyar samun lada za ta yanke sai guda uku. Abu na farko, wato sadaka jariya, wata sadaka da kai wacce take gudana ana amfanuwa da ita ko da bayan rayuwarka. Aw ilmin yuntafa'u bih, ko wani ilimi da ka bayar wanda ake amfanuwa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilmin ko ilmun yuntafa'u bih, dukkan ilimi da ake amfanuwa da shi. Babba daga cikin ilimi mai amfani kam shine ilimin shari'a, ilimin addini, aqida, ibada. To amma banda wannan ma duk wani ilimi da yake amfanin al'umma, in ilimi na kafintanci ne, ilimi ne. In ilimi na kwamfuta ne da yake amfanin al'umma, ilimi ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taƙaita ba. Duk ilimin da ake amfanuwa da shi, in dai mutane suna amfanuwa da shi, rayuwarsu tana ingantuwa, to za ka samu lada da shi. Aw waladin salihin yad'u lah, ko aw waladun salihun yad'u lah, ɗa na gari wanda zai maka addu'a. To in ma idan ka bar ilimi ana amfanuwa da shi, to ka san za a tuna ka da shi kenan. Idan ka yi sadaka jariya, lallai za a tuna ka da shi kenan. Idan ka bar ɗa na gari, za a dinga tuna ka da shi kenan. Idan ka ba da gudumawa akan kaza, za a tuna ka da shi kenan. To ka zauna ka yi tunani, me kake so a tuna ka da shi? Kana so a dinga tuna ka a matsayin mutum mai yawan faɗa da mutane? Kana son a tuna ka a matsayin mutum mai jawo matsala a cikin al'ummar anguwansa? Kana kalare, ko kai ɗan daba ne, ko kai ɗan sara suka ne, ko kai kaza da kaza ne, masu kashe mutane, masu kawo mutane masifa a al'umma, a anguwa? Kana so a tuna ka da wannan a matsayin mashayi? Ko kana so a tuna ka a matsayin wanda ya ba da gudummawa akan harkar addini? Ko kana so a tuna ka a matsayin alaramma, makarancin Alkur'ani? Duk lokacin da aka rera karatun Alkur'ani, mutane za su ce, "Ayya, sai na tuno lokacin da wani yake kaza." Ko kana so a dinga tuna ka da wa'azuzzuka da kai masu kyau wanda mutane suke amfanuwa da shi? Ko kana so a tuna ka da gudumawan da ka bayar na scholarship, mihina da ka ba wa ɗalibai 500 ko 1000 a unguwanka suka yi karatu suka zama mutane? Da mai kake so a tuna ka? Yana da kyau ka yi wa kanka wannan tambayar, ka wato ba wa kanka amsa. Akwai abubuwa kuma da za su iya taimaka maka, wanda idan muka dawo za mu ci gaba a kansu insha Allah.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي يستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, barkanmu da sake saduwa. Ga wani abu kuma da zai taimaka maka sosai wajen nan ma dai, ko in ce ga wasu abubuwa da za su taimaka maka wajen tsara manufa ɗin wacce da kuma wato da kuma tabbatuwa a kanta da kuma cin mata. Farko dai ina so yanzu in zai yiwu ka ɗau takarda da biro ko ki ɗau takarda da biro, ko kuma in kin samu nutsuwa ki samu lokaci ki wannan. In ka samu nutsuwa ka samu lokaci kai wannan. Ka rubuta wato abubuwa guda bakwai, ko in ce wasu matsayi da kake da su a rayuwarka guda bakwai, waɗanda wato kake da su kuma rayuwarka take tafiya tare da su. Abin da nake nufi, ka duba rayuwarka a gida ko rayuwarka a ma'aikatanka ko a cikin al'ummar unguwanku, wani matsayi kake da shi. Ga misalin da zan bayar. Misali, a cikin gidanka kai miji ne, kana da mata ko? To ina so ka rubuta wannan matsayi ɗin na miji, sannan a gefe sai ka rubuta mata. Tunda kai miji ne, to abokin alaƙan a wannan babin shine mata ko? To sai ka rubuta min wannan. In ke mace ce, matar aure, to ki rubuta na ɗaya, matsayi na ɗaya, mata. A gaban wannan sai ki rubuta miji. Matsayi na biyu shine wataƙila kai uba ne ko? Kana da 'ya'ya, to rubuta matsayinka na mahaifi. A gefe sai ka rubuta ɗa ko 'ya'ya. Matsayi na uku, rubuta wataƙila kai limamin unguwanku ne ko? To rubuta liman. A gefe sai ka rubuta mabiya ko mamu. Sannan kana da abokai ko? Wannan matsayi ne, wasu abubuwa ne wanda dole kana, wato kana tare da su a rayuwa kullum. Wanda duk masu tuna ka a wannan gidajen za su tuna ka. Ko dai wasu su tuna ka a matsayinka miji, ko wasu su tuna ka a matsayinka na mahaifi, ko wasu su tuna ka a matsayinka na liman, ko wani kuma matsayi na huɗu shine wani zai iya tuna ka a matsayinka na aboki. To wannan matsayi na aboki ɗin, rubuta aboki. A gefe sai ka rubuta aboki, tunda kai aboki ne a nan kuma kana mu'amala ne da aboki. Sai wataƙila kana da gida, da haka kana da maƙwabci, to rubuta matsayinka na maƙwabci. In ka rubuta shi ne wataƙila na biyar, to sai ka rubuta maƙwabci, a gefe ka rubuta maƙoci ɗin, wanda shi ne kake mu'amala da shi. Wataƙila a wajen aikinku kai oga ne, manaja ne, to rubuta matsayinka na manaja. Sannan a gefensa ina so sai ka rubuta wato abokan aiki ko mabiya. Sannan wataƙila kai malami ne na Islamiyya ko na boko ko na masallacin unguwanku, to rubuta wannan matsayin ma. Sannan sai ka rubuta a gefe ɗalibai. Abin da na sa nake faɗin waɗannan shine domin ina so ne mu yi da kanka ka rubuta wata jarrabawa wacce za ta taimaka maka wajen yaya za ka tsara rayuwarka. Ina so ne ka rubuta wa kanka ko ki rubuta wa kanki. Ki yi haƙuri idan misalan da na bayar a can sun fi alaƙa da maza. Ke ma mace ce kuma ke uwa ce, sannan kuma wataƙila ke limamiya ce. In na ce limamiya, malama ce a wataƙila makarantar unguwarku. Sannan kina da ƙawaye, sannan kuma kina da maƙota, wataƙila abokiyar zamanki ma a cikin gidan, abokiyar zamanki wacce ake kira kishiya, kuma wataƙila kina da waɗanda suke ƙannenki da sauransu. Duk dai ki zaɓi wannan matsayi guda bakwai ɗin sai ki rubuta. A gefensa kuma sai ki rubuta waɗanda kike mu'amala da su a wannan matsayi ɗin. To wannan zai taimaka miki wajen wato abin da za mu yi nan gaba. To menene za mu yi na gaban? Shine ina so bayan an rubuta wannan, ki zauna ko ka zauna, ka nutsu ka kalli sama tare da takardanka na inda ka rubuta waɗannan matsayi guda bakwai ɗin. Sai ka tambayi kanka ko ki tambayi kanki. Ki kwatanta yanzu, a ƙaddara yanzu shekaranki kin kai shekara 70 ko 80 a duniya.
Kuma kina da gamsuwa a cikin zuciyarki ko kana da gamsuwa a cikin zuciyarka cewa zai yi wuya in ƙara wasu shekaru 2 a duniya. To bayan ka cika shekara 80 ɗin nan, watakila sai ka ɗan yi rashin lafiya. Sai ya zanto mutane sun zo gaishe ka. Mutanen da suka zo gaishe kan nan kala bakwai ne. Suna zaune yanzu a gabanka. Kuma suna tunanin watakila baɗi za ka mutu. To abin da nake so ka kwatanta suna nan, sai ka ɗauki takarda da biro, ki ɗauki takarda da biro ki rubuta yanzu, wato abin da suka zo gaishe ka ana ta tattaunawa game da kai. Suna tuna rayuwarka da kai shekara 80, wasu ka yi 70 tare da su, wasu ka yi 60 tare da su, wasu ka yi 50 tare da su, wasu 30. Wataƙila maƙwabcinka kuna tare ga gida ga gida shekara 30. Ɗalibanka ka yi shekara 40 kana karantar da su. Wasu 'ya'yan naka kun yi shekara 60 tare da su. Wataƙila iyalanka ka yi shekara 60 tare da su. To duka kowanne ina so ka ɗau takarda da biro ka rubuta a wannan shekara 80 inda suka zo suka taru a gabanka da kake hangowa yanzun nan. Me kake so su rubuta su faɗa dangane da kai? Ka ɗauki matsayi na farko, ka ɗauki, ka rubuta a madadin matarka. Me kake so ta rubuta da a kanka bayan shekara 80 ɗin nan? A'a, kai mai haƙuri ne, mai ladabi da biyayya ne gare ta. Tunda kamar yadda kake yi wa matarka ladabi da biyayya, matarka take maka ladabi da biyayya, kai ma akwai ladabi da biyayyan da ya kamata ka mata. Innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhunna. Ko walbani walbaka ne hadisin Malam Bahaushe kamar yadda ka sani. To, wato sai ka rubuta. Sannan ka zo ka yi rubutu a madadin 'ya'yanka. Me kake so su rubuta a kanka? Baba ya mana kaza, ya mana kaza, mutumin kirki ne ko kaza da kaza, ko mutumin banza, Allah ya kiyaye, na san ba za ku ba. Sai ka zo ka rubuta me kake so abokanka su rubuta a kanka, su faɗa game da kai shekara 80 masu zuwa ko shekara 60 masu zuwa lokacin da kake shirin barin duniya. Rubuta me kake so wa'innan dukka su yi abun nan tare da kai. Bayan ka rubuta, ina son ka yi wa kanka adalci. Ka ɗan samu wasu daga cikinsu, ka ɗan yi hira da su, ka gane meye tunaninsu a kanka yanzu, domin hakan ya taimaka maka yaya za ka yi ka tabbatar da waɗannan abun da aka rubuta. In za ka iya, bayan ka rubuta waɗannan abubuwan, ka haɗa tare da manufanka da ka rubuta nan, ka masu adanan da wataƙila in Allah ya kai mu shekara kaza ɗin nan gaba za ka sake dubawa ka gani shin hakan kake yi. Domin in ka rubuta abun da kake son 'ya'yanka su faɗa game da kai, to za ka yi ta aiki wajen tabbatar da cewa ka yi abun da za su wato faɗi haka ɗin a kanka a ƙarshen rayuwarka. Sannan wato ina so ka rubuta da kanka kuma bayan ka rubuta musu nasu, ka rubuta wani tasiri kake so ka yi akan waɗannan azuzuwa na mutane guda bakwai ɗin, matanka da 'ya'yanka da sauransu, wanda zai taimaka su maka rubutu mai kyau a kan wannan. Sannan kuma bayan wannan, sake ɗaukan wani shafi, sake buɗe wani shafi na takarda. Rubuta abubuwa guda biyu ko abubuwa guda uku waɗanda kake da yaƙinin cewa za su taimaka maka wajen tabbatar da waɗannan abubuwan da yanzu mutane bakwai ɗin nan ka rubuta a madadinsu game da kanka. Wajen wato abubuwan da guda biyu ko uku wanda ka tabbatar in ka yi su, to insha Allahu waɗannan irin maganganun su ne za a yi a game da kai. Kuma lokacin da kake ƙoƙarin rubuta dukkan abin da za ka rubuta, ina maka tuni kada ka manta da waɗannan tambayoyi. Menene abin da na fi iyawa? Me ya fi bani wahala a rayuwa? Wani aiki na fi sha'awar in ga ina aikatawa? Me baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mini? Wace baiwa nake da ita? Misali a maganan baiwa, iya bayani ne da sauransu, ko iya ƙirƙiro sabbin abubuwa, ko iya inganta abubuwan da aka riga wani ya ƙirƙiro, me na fi iyawa? Sake tambayan kanka, idan da tare da cewa ga abun da na iya, ga baiwar da nake da ita, ga abubuwan da nake son yi, ƙaddara kuma bani da lokaci da yawa, bani kuma da kuɗi da zai su taimaka mini da hanyoyi Da za su taimaka min wajen tabbatar da wa'incan abubuwa gaba ɗayansu wanda nake son yi. Meye ne mafi ƙarancin abin da zan iya zaɓa a cikin wa'innan abubuwan na tsaya a kansa? Yi wa kanka wannan tambayan. Wane irin mutum nake so na zama daga nan zuwa shekara kaza a rayuwata? Yi wa kanka wannan tambayan ko ki yi wa kanki tambaya. Menene mafi girman gudumawa da nake son bayarwa ga al'umma? Sake tuna wa kanka wannan tambayar. Menene abubuwan da zan iya yi amma kuma saboda wasu dalilai na sakalci ko na lalaci na ko na rashin tsayawa a kai ba na yin su, kuma ya kamata a ce zan iya yin su? Waɗannan tambayoyi da makamantansu yi wa kansu kasu. Bayan ka yi, ka ba wa kanka amsa. Ba laifi ba ne ka tattauna amsoshin da tambayoyin tare da mutanen da suke tare da kai waɗanda kake ƙaunarsu. Bayan ka yi wannan, ina so ka sake ɗaukan wani shafi na takarda ko ki sake ɗaukan wani shafi na takarda. Yanzu abin da nake so, rubuta sunayen mutane guda biyar waɗanda ka san cewa waɗannan mutanen a rayuwata sun yi tasiri a rayuwata. Mutum guda biyar. Tasiri ɗin wajen tarbiyya ne, tasiri ɗin wajen karatu ne, tasiri ɗin a gida ne, a makaranta ne, a wajen aiki ne, malamai ne na addini, malamai ne na boko, yayye ne, 'yan uwa ne, mutanen da ka san in za a ce su waye suka fi ba da gudumawa wajen wato sanya rayuwarka ta zama a yadda take a yanzu. Mutum biyar da suka fi, ina so ka rubuta mana sunayensu. Idan ka rubuta, kowa ka ɗan bar fili a gaban sunansa, inda kuma za ka rubuta wani abun wanda shi zan faɗa yanzu. Waɗanne siffofi ne guda uku wannan mutumin yake da su waɗanda suka fi burge ni, kuma waɗanda na san su ne ta kusa ko ta nesa suka ba da gudumawa wajen shi ya yi tasiri a kaina? Ka rubuta waɗannan siffofin. Kowanne daga cikinsu ka masa haka. Bayan ka yi haka, sai ka sake rubuta wata tambayar wanda nake so kai da kanka za ka ba wa kanka amsa a kai. Yaya zan yi waɗannan siffofi na wannan mutumin guda uku da suke burge ni? Tunda mutane biyar ne kenan, siffofi guda 13, wato siffofi guda 15, biyar sau uku. Yaya zan yi ya zanto waɗannan siffofin ni ma na siffantu da su? Domin kamar yadda na yi wa'incan suka min tasiri, to ni ma zan yi tasiri kan tuna mutane bakwai ɗin da muka faɗa a baya da waɗannan siffofin. Ban san ko an fahimci waɗannan abubuwa ɗin ba. Waɗannan za su taimaka ƙwarai insha Allahu wajen yaya rayuwar mutum za ta kasance a nan gaba insha Allahu. Idan an yi waɗannan, to sai mu je zuwa gaba. Amma kafin mu je zuwa gaba ɗin, insha Allahu, saboda lokaci, wanda wataƙila gaban za mu je ne a darasi na gaba, to ina so in sake tunatar miki da kuma tunatar maka cewa fa duk ilimin da aka ji shi, musamman irin waɗannan, abin da ake so shine maza maza a fara aiki da shi. Kada a yi delay, kada a yi jinkiri, kada a yi at-taswif, wanda yake ɓarawon lokaci ne. Taswif shine procrastination, daga saufa, zan yi ai, ba damuwa, zan yi ai. Yanzu maza maza kashe wasu abubuwan da ba dole a yi su yanzu yanzu ba, ɗaga su, ba su wani lokaci, yi wannan ɗin don a samu a tsara manufa, don a tafi kan tsari na rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Gashi dai abubuwan da muke faɗi ɗin muna ga kamar suna da matuƙar muhimmanci, to sai dai kuma lokaci yana gabatowa. Dole mu tsaya a nan. Kuma kafin mu tsaya, ina so in nuna mana cewa yana da kyau wataƙila, dan yanzu na san wataƙila wasu abubuwan da muka faɗa a yanzu, wani ya ga ai akwai abubuwan da suka kuɓuce masa da zai so a ce ya sake jin su. To babu laifi, za ka iya shiga YouTube don ka samu ka rubuta Dausayin Matasa, sai ka nemi wasu daga cikin waɗannan shirye-shiryen don ka sake bibiyan su. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي
All across ocean and